Gama biki an kai amarya, an zo raka ango sai suka yi hatsari ya rasu.
Ai magana Abdullahi dan Mas'ud kawai nan take aiki.
Shin matar za ta yi takaba ko ba za ta yi ba?
Wanda ya auri mace bai yi dukhuli da ita ba, suka rabu ko ya mutu, to babu takaba akan wannan matar, kuma babu idda akan wannan matar.
Ko dai azumi yana wahalar da shi ne.
Kaji jahili ko kaji yanzu prof ko kunya baya ji, dan girman Allah ya ringa turo wannan suna barna cikin musulunci dan Allah.
Astaghfirullah.
A laifin prof.
Shi yasa a'a wallahi yana da laifi.
Da Allah laifin prof ne mala.
Wallahi laifinsa ne.
Mala Adam.
Wallahi laifin prof ne.
A mala Adam magana laifin prof ne.
Eh to ai ka san alkhana sai Allah.
Ina fa da bidiyon fa, ina da bidiyon fa da prof ya ce wai dan uwansa su Sheikh Sayyidi Abul Fatai Sani At-Tijjani.
Ya salam.
Yanzu dan Allah kana malami ka fito publicly kai tazkiya wa tantirin jahili, in ya je yayi barna da Allah waye yayi?
Wannan dai gaskiya fatawar ga wannan fatawar da ya gaskiya ga muraja'a nan mun baka aje a duba a dan nazarce su gaskiya yana da kyau gaskiya. Sannan kuma yawwa abu mafi sauƙi shine yana da kyau
Kuma ya fito ya janye. Malam babban illar ba sa janye.
A ba sa janyewa, yanzu zai nuna ai bai ji ba ne, suna in ka bibiya yana ƙarƙashin nan yana yin comment.
ya gani bai gani ba na san dai ai misali kaga
Wallahi suna gani. Nunawa suke ba sa gani fa, suna gani shek fa, ina kallon su suna giftawa.
ko na mas'alar haqqan haqqan sidqan sidqan
Da kai masa ba.
yau to kaga
To ya gyara wannan hakan hakan.
wallahi ba su gyara ba.
Ai ba sa gyarawa.
Amma almuhim gaskiya wannan fitowar tana da hadari ummahati da za a halakar da yawa gaskiya wayanda za a cutar da su musamman masu sauraron ku da ƙauyawan da za su ɗauki wannan fitowar taku suna da yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Warware haka gaskiya shine maslaha, domin ba aibu ba ne ba ka zo ka warware ka dawo tsakani da Allah wannan fitowar
Kaji kuma da yake jahili ne kana ji har da cewa wai wa'ansu malama sun ce a
wallahi ƙarya yake ba wani malami da ya faɗi wannan tsakani da Allah, tsakani da Allah ba wasu malama.
wallahi wanda ya ce eh wai wa'ansu malama sun ce.
Ya je ya kawo malaman, ya je ya kawo malaman, ya je ya kawo malaman, ya je ya kawo malaman.
Yawwa ya je ya kawo malam ilimi faɗi ne ya je ya kawo.
Ta iya yiwa mu ne ba mu zo gurin ba, amma dai wannan magana ta tsakani da Allah, tsakani da Allah aje a gyara ta, kuskure ne. Mas'ala ce fiqhiyya, ita kuma mas'ala in ta danganci fiqhu magana ce ake magana akan doron addini, bai kamata a tafi akan wannan manhajin ba.
Tsaya mu sake sashi, tsaya mu sashi.
Baya na farko ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
A mutum ne aure, an gama biki an kai amarya, an zo raka ango sai suka yi
Na'am.
Ai magana Abdullahi dan Mas'ud kawai nan take aiki.
hatsari ya rasu. Shin matar za ta yi takaba ko ba za ta yi ba?
Wanda ya auri mace bai yi dukhuli da ita ba, suka rabu ko ya mutu, to babu takaba akan wannan matar, kuma babu idda akan wannan matar.
Ko dai azumi yana wahalar da shi ne.
Kaji jahili ko kaji jahili ko kaji jahili ko kaji jahili ko kaji jahili ko.
Imam Abdullahi bin Mas'ud yana cewa, Abdullahi bin Mas'ud yana cewa duk mutumin da Abdullahi bin Mas'ud yana cewa duk wanda yake
Abu biyun nan ma da ya faɗa ba haɗe su ɗin ma da ya yanzu to a zo ce ai idda ta ce wannan
Allah ya samu dace.
bada fatawa akan komai, shi wannan jaki ne a cikin mutane.
ba a ma rarrabewa.
Ba daidai ba ne a ce dukkanin abu kace zaka bada fatawa akan shi. Kuma abin ni da nake gani shine irin wannan masail din masail ne yani basit jiddan.
Haba da Allah.
Amma dai ya subhanallah, wallahi sai ka rasa me zaka ce, ka gane. Amma dai Allah ya mana afuwa, Allah ya shiryar da mu.
To
A babi na shawara dai gaskiya, na farko dai abu uku. Na farko gaskiya a dawo a janye wannan fatawar ƙwarai, kar a girman kai.
wai fatawa ce ma shi wannan ya
Fatawa ce mana ta gashi nan fatawa aka yi masa kana ji. Eh ma gashi nan fatawa ce.
mufti ne shi ma wannan jahilin.
Wallahi fatawa ce.
Kai kai.
Wallahi fatawa ce.
Allah ya sa. Okay, wai shi ma wannan mufti ne.
To na biyu kuma shi sa muke cewa a zo a rayu akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutum ya san cewa duk sanda yake ba da fatawa yana wakilta Allah ne da manzansa. To wannan abu lalle in dai Allah da gaske ake wakilta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ake wakilta, sai a dawo a janye. Na uku, kar a duba mu da muke magana a nan a ce ta saboda daga bakin mu aka ji gyaran a ce ba za a karɓa ba. Babu laifi idan mutum ya kwankwasi na sama da shi irin su Sharu Sali, irin su shi kansa Malam Ibrahim Makarin, a tambayi manya aji wannan fatawar ta mu dai, wannan fatawar da aka bayar gaskiya rubabbiyar fatawa ce, bata dace da hankali ba, kuma bata dace da ginin addinin musulunci ba.
Akaram kallahu.
Na
Yanda muka ce kamar ijma'i ne, ya kamata mu karanto masa zancen Ibn Qudama a cikin Al-Mughni ga abin da yake cewa.
yayi almughni
Yace wa ajma ahlul ilmi ala anna iddatal hurrati al-muslimati allati laysat bihamilin min wafati zawjiha arba'atu ashhurin wa ashara.
Haka ne,
Yace madkhulan biha aw ghayra madkhulin biha, saghiratan lam tablugh aw kabiratan qad balagat.
haka yake, kabira haka yake, haka yake wallahi.
Yace wa ajma ahlul ilmi, Yace ma'abota ilimi, inji Ibnu Qudama, ya ce ma'abota ilimi sun yi ijma'i, wa ajma'a ahlul ilmi, ma'abota ilimi sun yi ijma'i ala anna iddatal hurratil muslima, akan cewa idda ta ya Musulma allati laysat bihamilin, wacce ba ta da ciki, min wafati zawjiha, wacce mijinta ya rasu ya batta, ya ce arba'atu ashhurin wa ashara, ya ce wata 4 ne da kwana 10.
Musulma. wacce ba ta da ciki, mijinta ya ai Qur'ani ma ishara zuwa ga wannan.
Sai ya ce madkhulan biha, ya tare da ita, au ghaira madkhulin biha, ko bai tare da ita ba.
Ko bai ta
Amma kace da kiki wai kace wai ai babu idda.
ƙaramar yarinya ce ko babba ce, ta balaga ko bata balaga.
Eh, ko bata balaga ba, amma da yake da kiki ne kai, jahili ne kai, wallahi irin wannan kalmomin suke ji ba sa gyarawa.
Allah malam.
Wallahi ba sa gyarawa. Ai kawai ka bashi abin da ya cancanta, kawai ka ce jahili ne shi, jahili ne shi. In ya ji haushi gobe a ce to al'umma, kaga in ya ji haushin kalmar jahilcin a gobe, to in zai faɗi sai ya auna.
A ni kawai wani lokaci ne da suka zo suna magana akan malamin Tirayen wai bai karanta Mukhtasarul Khalil ba.
Wallahi su matalahi jahilai ne, ba fa karatu suke ba.
Abin yana daure man kai wallahi. Yanzu dan Allah, tsakani da Allah ku tsaya mai adalci, wanda ya karanta Mukhtasarul Khalil irin yanda su irin yanda a'a irin ka yi haƙuri irin
Kada ka kai ga muktasar risala ce ka dawo risala.
Nan wala a risala akwai wannan amsar, a risala nan
gashi akwai arsala ina ka gane irin wanda suke wannan iftikhar din ka zo an dai samu zamiya malam.
kawai ka zauna, kawai ka tara jahilai kana ba a wallahi shak ni wannan bana kiransa da zamiya, jahilci ne tsantsa.
Wato jahilci ne kawai
Hafa sharifa yake wai wa'yansu malaman sun ce, a wani waje suka ce eh kawai ka tara jahilai zaka halakar da su.
ana fankama.
Ka san abin da ya ruɗe shi, sawwara abin yayi.
Wasu yanzu dama wai tsaya duk fiqhun da suke magana sun yi duk ƙarya ne ashe.
Ka wani irin fikihu shek, Allah na tuba, wani irin fikihu ce suka yi. A ba san baka ji wannan jahilin ba, shi ma wai za ta iya yin komai akan wannan wai fatawar.
Kiran lamba.
Bai san akwai waɗansu masail ko waɗansu mustasnayat wanda darura ba ta halatta su bai ce wai za ta iya yin komai, za ta iya komai.
Salam. Kai Allah ya sauke. Abin da bai dace ba wallahi. Ni dai
Wai ai mutum yana jin yunwa zai iya komai, wai larura ne. Shi wancan jahilin yaya kuke ce masa ma nan wannan da aka ƙyale shi daga shi sai singileti, wallahi barna suke, wallahi Allah barna suke.
wai Abul fasad.
Wai za ta iya komai, kaji da kiki, wai akan yunwa za a iya komai.
Shi wannan ni ban cika son yin magana akan shi ba dan komai ba.
Wallahi jahilai ne.
Sai haƙuri.
Shi yasa dai kana ji
Ni tun da ya magana cewa salatin fati ta fi salatin annabi ya tashi ne daga aiki. Wallahi.
oke a wani ne ma wannan
Kusan shekara 3 ba abin da yake haɗa su na mu'amala.
kaji su
A ƙarshe kuma sai ya sake ta. To sai ta yi idda.
To a idda me za ta yi? Sai dai ta yi dan nutsuwa ya haɗa. Ai dama idda ana yi ne don a tabbatar ciki ba komai ko? To kuma gashi babu abin da yake haɗa ta da shi. Dama wannan aure ai tuntuni ya lalace. Ba shari'a ta tabbatar da wata 4 ba ne? Ba uzuri, ba gaira, ba dalili, ba yankan hanzari, mutum ya ƙyale matarsa lafiya lau. To wannan ya zama ya haifar da matsala a aure kenan. Saboda haka in ta yi
shek
idan ya haɗa ne da kuma abin da addini ya ce, amma in ba ta yi idda ba, ta ina sakinta ta iya yin aurenta don babu komai. Amma saboda gudun wato rigima da kuma matsala da kuma kiyaye Allah sai ta idda, sai ta zauna ta kawwabe kanta har ta tabbatar ta yi jinnan nan, sannan kuma sai ta fara zawarci, Allah kuma ya bata mijin da zai riƙe ta.
shek to ai wannan ma ai da sauƙi ma. Eh ai wannan ma shek ai da sauƙi wallahi. Eh wallahi wannan ma ai da sauƙi shek.
Kana gani ya lalata auren ma kafin saki.
Eh ai wannan ai da sauƙi.
Dama can babu.
Yanda za ka kaga kamar yanda muka nan karanta ma wallahi kana ji wannan abin ƴan uwa waɗanda suke bibiya waɗannan jahilan wallahi ijma'i ne. Eh wallahi ijma'i ne. Kaga shi yasa nan malama suke faɗi.
Sani gyara.
Wallahi shi yasa suke faɗi. Alal aqalli in za ka yi fatawa ma wajibi ne ka san masailul ijma ma. Wajibi ne saboda kakka zo ka keta ijma'i.
Aiki ka gane?
Eh kakka zo ka keta ijma'i.
Ya abu da za a koya al'umma wallahi rana ake koyar sa.
Eh in dai zaka zo ka zama mufti to sai ka san masailul ijma.
Wallahi shi ne abin da yake faruwa.
Saboda kakka zo ka keta ijma'i. Wannan yanzu ijma'i ne.
Abin da za a koya mutane rana ake tsayawa amfani da Arabiya da
Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shi yasa dai abin da dai Ibnu Qudama ya faɗi gashi ya ce wa ajma ahlul ilmi, ya ce ma'abota ilimi sun yi ijma'i ala anna iddatal hurratil muslimati, akan iddar ya musulma allati laysat bihamilin, Wacce ba ta da ciki, dama in tana da ciki ai yadda ana hamla wannan ne dama.
Haka ne.
Yawa, in dai tana da shi yasa sai ce laysat bihamilin, sai ce min wafati zawjiha, na rasuwan mijinta.
Amma
Iddar mace musulma wacce ba ta da ciki na rasuwan mijinta ya ce arba'atu ashhurin wa ashara, ya ce wata 4 ne da kwana 10. Sai ce ma madkhulan biha, shin ya shiga da ita, ya tare da ita ne, aw ghaira madkhulin biha, ko bai tare da ita ba, aw ghaira madkhulin, ko bai tare da ita ba. Iddar ta shine menene? Wata 4 da kwana 10. Ya tare da ita, bai tare da ita ba, tana da idda. Yace kuma saghiratan lam tablugh, karama ce yarinya wacce bata balaga ba, au kabiratan, ko kuma babba ce, kad balaga, ta balaga, iddata dai arba'atu ashhurin wa ashara, madkhulan biha aw ghaira madkhulin biha. Da haka yanzu ba za ka ce wai tunda ai bai tare wai da ita ba wai babu idda a kanta. A ba idda a kanta.
malam, ga muraja'a, su je su karanta wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara.
A
To akwai malaman tafsiri, idan ya je duba mawsu'atut tafsir bil ma'sur, sun kawo maganganun da zai iya gamsuwa a nan.
Allah ya sa mu dace. Sheikh, kaga wannan ma akwai wani asar ma. Akwai wani asar na Abdullahi dan Mas'ud wanda ma shi zai fito ma da wannan, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito.
A mutune na kafin nan gashi Imam Ibn Kasir ya baka muraja, dan karanta nan. Karanta ayar sai ka masa bayani.
Sheikh, a yanzu biya musu karatu zan yi.
Eh, biya musu da Allah, duba ka gani. Karanta, yana da fa'ida.
Sheikh, a yanzu na biya musu karatu.
Ba da ma biya musu.
To shikenan. Amma Sheikh, to gashi wannan ayar, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra fa iza balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir.
Ayar je du Ibn Kathir.
Sai ya ce haza amrun min Allah lin nisa'i allati yutawaffa anhunna azwajuhunna. Yace wannan umarni ne daga Allah ga mata waɗannan wanda mazajensu suke mutuwa su ba su. Sai ya ce an ya atadidna arba'ata ashhurin wa ashara, ya ce wa ashara layalin, ya ce shine su idda, ya ce wata 4 da kwana 10. Sai ya ce wa hadal hukum, ya ce wannan hukuncin yashmalu zawjati, yana gamewa da mata almadkhula biyinna, waɗanda aka shiga da su, aka tara da su kenan, aka tare da su, wa ghairal madkhuli biyinna, da kuma waɗanda ma ba a shiga da su, sai ce bil ijma', ta hanyar ijma'i, bil ijma', ta hanyar ijma'i,
Allah ya ma albarka.
An gama karatu.
An gama karatu. Kawai.
bil ijma', ta hanyar ijma'i. A wallahi sai na maimaita masa, ka san daƙiƙai ne, wallahi sai na maimaita masa, wallahi ai daƙiƙai ne, wallahi sai na maimaita.
Wannan goro na ne nawa.
Eh, Malam Ahmad,
Wala Adam.
Malam Adam ne, Malam Adam Abdullah, wallahi shi ya miƙo ya ce a karanto ma. Eh, jahilin furom Malam Adam Abdullah shi ya miƙo ya ce in karanta ma. Gashi ya ce, gashi Ibn Kasir ne da ya zo ƙarƙashin wannan ayar, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, hadai zuwa ƙarshe. Sai ya ce haza amrun min Allah, wannan umarni ne daga Allah, lin nisa'i, ga mata, allati, waɗanda yutawaffa an wunna azwajuhunna, matan mazajensu suke mutuwa suke barin su. Yace ai an ya'tadidina, ya ce su yi idda arba'ata ashhurin wa ashara layali. Yace ai ya'tadidina, ya ce su idda, Allah ya ne musu umarni su idda arba'ata ashhurin, wata 4, wa ashara layalin, da kuma darare 10. Kaga wata 4 da kwana 10. Sai ya ce wa hazal hukumu, ya ce wannan hukuncin na in dai mijinsu ya mutu ya ba su, wannan hukuncin, wa hazal hukumu, wannan hukuncin yashmalu zawjati, yana tattare mata almadkhula biyinna, waɗanda aka tare da su, wa ghairal madkhuli biyinna, da ma waɗanda ba a tare da su ba, bil ijma'i, ta hanyar ijma'i. Kaga hatta ma Da ya zo kana ji ya ce hatta ma mustanad na ijma'in, wallahi sai da ya ambaci mustanad na shi ijma'in ma.
Sosai sosai.
Yace fi ghairi al-madkhul biha, ya ce umumil ayat al-karima wa hadha al-hadith alladhi rawahu al-imam Ahmad wa ahli sunani wa sahahu at-Tirmidhi anna ibn Mas'ud su'ila an rajulin tazawwaja imra'atan famata wa lam yadkhul biha. Kaji shi ma irin wannan ne. An tambayi Abdullahi dan Mas'ud an rajulin game da wani mutum tazawwaja imra'atan da ya auri wata mata, famata sai ya mutu. Bayan ya aure ta sai ya mutu, wa lam yadkhul biha, bai tare da ita ba irin naka. An tambayi Abdullahi dan Mas'ud, walam yafrid laha, kuma bai faralanta mata sadaki ba. Yace fataraddadu ilaihi miraran, sai suka yi masa kai kawo, an gane, su kai su komo, su kai su komo, fi zalika a cikin hakan. Faqala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce aqulu fiha bi ra'ayi, bi ra'ayi, ya ce aqulu fiha, zan faɗi game da ita bi ra'ayi da ijtihadi na. Yace zai faɗi da ijtihadin sa. Yace fa in lam yakun sawaban fa min Allah. Ai ya ce fa in yakun sawaban fa min Allah, ya ce in ya kasance daidai ne to daga Allah ne. Yace wa in yakun khata'an, in kuma ya kasance kuskure ne, fa minni wa min ash-shaytan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce to daga ni ne, daga shedan ne. Sai ya ce wallahu wa rasuluhu bari'ani minhu, Allah da manzansa sun barrata daga abin da na yi. Sai ya ce laha sadaq kamilan, ya ce tana da sadaki cikakke, tana da sadaki cikakke. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazin kuma ya ce laha sadaqu misliha, tana da sadaki na kwatankwacinta. Yace la waksa wala shatata. Yace wa alaiha al-iddatu, kaji ko? Yace wa alaiha al-iddatu, ya ce tana da idda. Abdullahi dan Mas'ud sahabin manzon Allah ya ce wato kai da sahabin manzon Allah kake ma ja ko? Yace tana da idda, kai jahili ka zo ka ce ba ta da idda. Tsaya ku ji abin da ya faɗi. Wallahi haka kawai dole sai kun zama malama, ku je ku yi karatu mana. Dole sai ka zama malami, ci da ƙarfi ƙarfa ƙarfa bil quwwa. Su kuma da yake al'umma ba karatu suke ba. Na wallahi ka san wani abu, shi wancan wa yake da suna wancan, shi wannan din wanda aka bari daga shi sai singileti, Allah gurin jahilai suke zuwa tafsirin. Wallahi sanda zai buɗe ina da wani bidiyo, wani tsoho, wallahi ko fatiya tsohon bai iya yi ba wallahi.